بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 10 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, 27 ga watan 2, miladiya 2026. Za mu ci gaba da karatun da muke yi sati-sati cikin littafin Ra'aitun Nabiya sallallahu alaihi wasallam, wanda muke karanta sifofin manzon Allah da kuma falaloli na mafarki da manzon Allah da kuma wasu daga cikin magabata wanda Allah Ubangiji ya musu gaman katar suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna kissa na 46. Shine marhaban bi khatibil khutaba. Taken kisan kenan, marhaban bi khatibil khutaba. Kadaba Abu Yahya ibn Nubata yawm al-juma'a bi khutbati al-manam. ثم رأى النبي ليلة السبت في جماعة من أصحابه بين المقابر، فلما أقبل عليه قال له: مرحبا بخطيب الخطباء. ثم أومأ إلى القبور. قال ابن نباتة: ماذا قال لابن نباتة: ماذا قلت يا خطيب؟ فقال: كأنهم لم يكونوا للعيون قرة، ولم يؤدوا في الأحياء مرة، أبادهم الذي خلقهم وأسكتهم الذي أنطقهم، وسيجدهم كما خلقهم ويجمعهم كما فرقهم. فتمم ابن نبات الخطبة حتى انتهى إلى قوله: لتكونوا شهداء على الناس، وأشار إلى الصحابة الذين كانوا مع الرسول، ثم أكمل: ويكون الرسول عليكم شهيدا، وأشار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال له رسول الله: أحسنت أحسنت، أدنه أدنه. فقبل رسول الله وجهه وتفل في فمه وقال: وفقك الله. فاستيقظ ابن نباتة وبه من السرور أمر كبير، وعلى وجهه بهاء ونور، ولم يعش بعد ذلك إلا 18 يوما لم يستطعم فيها بطعام من أجل تلك التفلة التي تفلها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان يوجد منه مثل رائحة المسك حتى مات رحمه الله. Wannan kisan na Ibn Nubata ɗaya ne daga cikin magabata. Ibn Nubata khatib ne, ma'ana ya iya huɗuba. Idan yana huɗuba a masallaci akan yi kuka, a shiga wani hali saboda fasahansa da bara'ansa da iya maganansa da kuma yadda ya iya wa'azi. Wata rana Ibn Nubata ya kwanta ranan Asabar, daren Asabar, sai ya yi mafarki da manzan Allah a cikin jama'a daga sahabbansa a cikin makabarta. Da ya fuskanci gurin manzan Allah, sai annabi ya ce masa: maraba da shugaban masu huɗuba, maraba da Ibnu Nubata. Sai annabi ya nuna masa kaburbura, ya ce: me kace dangane da kaburbura ne a wajen huɗubanka? Sai Ibnu Nubata ya fara karanto huɗuban da ya yi a wannan juma'a. Ya ce: sai na karanto ka annahum lam yakunu lil uyuni qurra, ga matattu kaman ba su bane sanyin idan duna, wa lam yu'addu fil ahya'i marra, ga sunan kaman ba a taɓa ƙirga su a cikin rayayyu ba. Abadahumul ladhi khalaqahum, wanda ya halice su ya halakar da su. Wa askatahumul ladhi antaqahum, wanda ya sa su suka yi magana ya saka su sun yi shiru. Wa sayajiduhum kama khalaqahum, kuma dai same su kaman yadda ya halicce su. Wa yajma'uhum kama farraqahum, dai zo ya sake tara su kaman yadda ya raba su. Sai Ibnu Nubata ya cika huɗuban har ƙarshe. Da ya iso wajen wani aya litakunu shuhada'a 'alan nasi, sai ya nuna sahabban manzan Allah. Sai ya cika ayan ya ce wa yakuna rasulu alaikum shahida, sai ya nuna Annabi Muhammad. Sai manzan Allah ya ce masa: ka kyauta, ka kyauta, ka kyauta. Sai manzan Allah ya ce: ku kawo shi, ku matso shi.
Sai aka kawo shi, aka zo da shi gurin manzan Allah. Annabi sai ya sumbanci fiskansa, annabi sai ya yi tofin addu'a a bakinsa. Sai Ibnu Nubata ya farka daga bacci, yana murna, yana farin ciki, fiskansa yana haske da ƙwarjini. Bayan wannan mafarkin bai kai kwana 18 ba a duniya ya rasu. Tun da ya yi wannan mafarkin bai sake cin abinci ba, saboda addu'an da annabi ya yi a bakinsa da albarkan addu'an Annabi Muhammad. Kuma ana jin ƙamshin almiski idan an zo kusa da shi. To kun ga wannan babban bishara ne ai, babban bishara ne wannan. Mutum ya ga manzan Allah, annabi ya yi addu'a a bakinsa, ya ga manzan Allah, annabi ya ce maimaita abin da ka faɗa ɗin nan na ji. Saboda shi Annabi Muhammadu ba fa wai baya nan ba ne, duk abin da ake yi a cikin al'ummar nan wallahi ya sani, yana gani, yana gani. Wa alamu anna fikum rasulallah, har yanzu ayan haka nan yadda take a zamanin sahabbai haka nan take har yanzu. Ku sani Annabi Muhammadu yana cikin ku. To yanzu ma annabi yana cikin mu. Duk wanda ya yi wani abu mai kyau annabi ya sani, kuma annabi yana masa addu'a. Wanda ya yi abu na kuskure annabi yana nema masa gafara. Haka dai manzon Allah yana nan cikin al'umman nan. Ingantaccen hadisi ne ma, annabi ya ce babu wani wanda zai yi aikin alheri sai an nuna min aikin alherin, an ce wane dan wane ya yi aiki kaza, sai in yi murna. Ba wanda zai yi laifi sai an nuna min laifin wane dan wane ya yi kaza, sai in nema gafara ma wanda zan nema masa. Me yasa Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima? Da lokacin da suka zalunci kansu suka aikata laifi, za su nemi gafaran Allah, su zo gun annabi, annabi ya nema musu gafara. Har yanzu in ka je jikin raudan annabi sai ka ga an rubuta wannan aya, ana nuna maka wannan ayan har alkiyama ya tsaya hukuncin tananan. In ka yi laifi ka je ka tsaya a gaban annabi ka ce ya Rasulallahi, na yi laifi ma Allah ne, amma na zo ta gurinka ina neman kamun kafa a gurin Allah, shikenan magana ya ƙare, an shige wannan maganan kuma Allah ya gafarta wannan laifin. To Ibnu Nubata annabi ya nuna shi ya ce me ka faɗa ne a huɗuban nan naka ne da ka saka mutane kuka? Sai Ibnu Nubata ya fara maimaita wannan kuɗuban, ka annahum lam yakunu lil uyuni qurra, ga matattu sun mutu, kai ba ka ce su ne sanyin idanu ba na ‘'ya'yayensu da matayensu da iyalansu da jama'ansu. Walam yu'addu fil ahya'i marra, ga sunan kaman ba a taɓa ƙirga su cikin rayayyu ba, dukka sun koma sun mutu, labarin shiru. Wa yajma'uhum kama farraqahum, kuma dai zo ya sake tara su kaman yadda ya raba su. Kaga wannan wa'azi ne mai ratsa zuciya, wa'azi ne mai ƙara imani, amma ga wanda yake da lura kuma yake da imani din. Wanda baya da imani ko an masa wa'azi ma ba zai ji ba, mutuwa ma ba za ta zama masa wa'azi ba. Amma duk mai imani mutuwa kaɗai ta ishe shi wa'azi. Ku tashi da mutum rimi-rimi a zo a ce maka ya mutu. Ku kwana da mutum lafiya ƙalau a ɓalla ƙofa a fito da shi. Wani ma sai an ɓalla hundo, wani ma sai ya zauna a ɗakin ma an yi kwanaki a neme shi a rasa, a zo a ce to yana ina ne, a zo a duba sai a ga ya mutu ne. Ku kama hanya tare da mutum ku je wani waje, Allah ya ɗauke shi kai ya barka. Akwai wani jarraba wanda ya kai wannan da za a yi wa ɗan adam a duniya? Dr. Ali Kaura lokacin da suka zo ba su sun zo ne da shi da Dr. Hamza da wani Malam Gali da wani sunansa ya kwanta mun, su hudunsu suka zo, rimi-rimi suka zo. A je nan, a je nan, a ci abinci, a zauna a ɗaki, ashe ana tare da gawa ba a sani ba, ana tare da macecce ba a sani ba, ana taɗi, ana raha, ana annashuwa, ana mubadala, tajazubu atrafil kalam, ana jan magana ma juna. Amma shikenan rimi-rimi sun kama hanya sun tafi. Allah ya ɗauke ɗaya a cikinsu, suka yi hatsari a mota, ɗaya ya mutu, aka bar guda uku.
Akwai wani wa'azin da ya kai wannan? Menene Allah zai yi wa'azi wa mutum da ya shige mutuwa, da kana zaune da mutum a ga ya mutu, kuma in ya mutun nan shi kenan magana ya ƙare. In wani harƙalla ne na dukiya ta ƙare, in wani hidima ne na sarauta ta ƙare, kowane abu ma ya ƙare. Ƙarshenta ma duk wanda zai maka kuka ko ya maka jaje ko ya yi baƙin ciki, akwai iya lokacin da idan ya wuce al'amari ya wuce a gurinsa. Sai dai kawai a tuna ka a ce ayyawa ne, ayyawa ne. Ana wannan yanayin kuma da a zo ‘ya'yan da ka haifa su ma zamaninsu ya shige. ‘Ya'yansu, kun taɓa ganin wanda idan yana tuna kakansa yana kuka, zai zo yana tuna kakansa ya kama kuka saboda ya tuna kakansa? Ko an zo ana maganan babana wane ne, ɗan wane, ɗan wane, sai ka tuna da kakanka na uku sai ka fashe da kuka, saboda ba ma zamani ɗaya kuka yi ba. Kawai inda a kawo labarinsa ne ya zamo labari ne na hira, a hadisu samiri suhadi, ko labari na tarihi. Ba wani magana, magana ya ƙare. To Allah Ubangiji ya sa ƙarshenmu ya yi kyau. Allah ya sa mu wa'azantu da mutuwa. Allah ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau, albarkan manzon Allah. Da ihi fa innal khirata fi hajjihi. Shi kuma wannan kissa ne wanda Alhafiz Abul Qasim Ibnu Asakir ya kawo wannan kissan. Taken kissan shine ki bar shi domin a cikin aikin hajjinsa akwai alkhairi. Rawal hafizu Abul Qasim ibn Asakir bi sanadihi أن الواعظ المشهور أبا الحسين بن سمعون كان في أول عمره ينسخ بأجرة ويعود بأجرة نسخه إلى نفسه وعلى أمه، وكان كثير البر لها. Saboda kisan yana da tsawo, ba sai mun karanta gaba ɗaya da mu zo mu fassara ba. Abul Hafiz Abul Qasim Al-Qasim Abul Qasim Ibnu Asakir ya rabaita da sanadinsa wani wa'azi, wani malami shahararre sunansa Abul Hussein Ibnu Sam'un. A farkon rayuwansa ya zamanto harkan, wato sana'an da yake yi shine yansahu, yana yin kwafi bi ujira, da lada, a bashi lada. Kwafi shine mutum ya rubuta littafi sai ya kawo maka, sai ka yi kwafi, sai ka kwafe masa littafin. Mutum ya rubuta littafi sai ya kawo maka, sai ka kwafe masa. Sai akaramakallahu, muna cikin darasi. Assalamu alaikum, akaramakallahu, muna cikin darasi, idan na gama zan kira insha Allah. Yana yin kwafi da ana biyansa lada, tunda zamanin da babu abin printing, babu wani abin photocopy, hannu ne da a zauna a yi takwafa, a yi takwafa, sai an kwafa littafi gaba ɗaya. Shi yasa duk wanda yake zagin magabata bayi da albarka wallahi. Duk wanda yake zagin malamai magabata wallahi bayi da albarka. Saboda ka duba waɗannan littattafai da da a ce maka mujalladi 20, mujalladi 30, as-sahihul jami' mujalladi nawa ne? Fathul Bari mujalladi nawa ne? Imamun Nawawi sharhinsa wa Muslim mujalladi nawa ne? Aljami'u li ahkamil Qur'an mujalladi nawa ne? Tafsirin Dabari mujalladi nawa ne? Bagawi nawa ne? Ana maka maganan mujalladi 20, 30, lokacin da babu injin kwafi, babu printing, babu printer, babu wani abin da za a yi photocopy. Zama mutum zai yi dirshan ya yi ta rubutu sai hannunsa ya yi kanta, basir ya kama shi, yana hidima ma addini. Amma a samu mara albarka ya zo a wannan lokacin ya zage su, ya ci mutuncinsu, wai yana yin wannan addinin. Wallahi Allah ba zai bar mutum ba. Wallahi Allah ba zai bar mutum ba. Sun bar komansu sun yi hidima ma addini ne kadai. Yanzu a cikin malaman nan akwai wanda ya rubuta littafi mai mujalladi mai mujalladi sun fi littafi 100, littafi 100. Daga wannan Ya rubuta wannan daga wannan, ya rubuta wannan, duk yana hidima ne ma Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a samu mara albarka yanzu ya zo ya zage su, ya ci mutuncinsu, ya faɗi abin da ya ga dama. To wanda suka yi aiki na gari ma mutuwa ya ɗauke su suka mutu, ina ga wanda ya zo yana zage-zage da cin mutunci? Ina za ka je? Me da ka ɗauka a duniyan ma? In kana yi don duniya ne, duniyan me da ta baka? In ta baka ma kwana nawa ne? Me amfaninka? Wallahi ko falasifa ɗin nan da suka yi ta rubuce-rubuce, wanda rubutunsu ba na addini ba ne, rubutu ne kawai na hikimomi, da masanan nan na Greek da suka yi ta rubuce-rubuce wanda aka yi tarjaman rubuce-rubucen zuwa Larabci, wallahi ko su ka mayar da rayuwanka shine cin mutuncinsu bayan sun yi hidima ma ilimi, wanda suka yi rubutu akan handasa, engineering, suka yi rubutu akan ɗib, likitanci, medicine, suka yi rubutu akan physics. Kaga dai ba wai rubutu bane wanda yake ya keɓance addini a keɓance. Wallahi Allah ba zai bar mutum ba sai Allah ya yi maganin mutum. Ballantana malami. Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu daga afkawa cikin mutuncin masu mutunci, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan Ibnu Sam'un din yana yin sana'an nus, wato tansik, ya kwafa abu a biya shi, sai ya kawo abin da ya samu ya bayar wa mahaifiyansa, ya kula da lafiyanta da kuma abincinta. Sai wata rana ya zauna yana fitar da kwafi na, wato fajalasa yawman yansaku wa hiya jalisa. Wata rana yana zaune yana rubutu, sai ya ce mata, ina son na je hajji. Sai ta ce, ya kai ɗana, ya waladi, ma yumkinuka alhajj wa laysa ma'aka nafaqa wala li ma unfiquhu, innama aishuna min ujrati hadha an-nas. Tace ya kai ɗana, ta yaya zaka ce da ka je hajji? Me za ka iya yi a hajjin? Da me za ka tafi guzurin aikin hajjin? Me za ka bar min wanda zan kula da kai na ni? Rayuwanmu duka muna yi ne da wannan sana'an da kake yi na kwafi ana biyan ka. Ta yaya za ka tafi? Wa galaba alaiha naumu, sai ta kwanta bacci. Fanamat wanta bahat ba'da sa'a, faqalat ya waladi hujja. Faqala laha mana'ati qabla an-nawm wa azimti ba'dahu. Faqalat ra'aytu an-nabiyya as-sa'a wa huwa yaqulu da'ihi fa innal khirata lahu fi hajjihi fil akhirati wal ula. Fafariha wa ba'a min dafatirihi ma lahu qima wa dafa'a ilaiha min samaniha nafaqataha wa karaja ma al hujjaji fa akaza al-lususu al-hujjaja wa ukiza ibn Sam'un fil jumla. Yace wannan mahaifiyarsa sai ta kwanta bacci. Da ta kwanta bacci, bayan ta tashi bayan awa ɗaya sai ta kira shi ta ce, ɗana, ka yi shirin tafiya aikin hajjin nan. Sai ce, ah, ɗazu kin hana ni, yanzu kuma kin ce na je. Sai ta ce, Annabi Muhammadu na gani ya ce na barka ka tafi hajjinka, akwai alheri cikin wannan tafiyan, akwai alheri a duniyanka da lahiranka. Ya yi farin ciki, ya ɗibo takardunsa ya sayar, ya ba ta abin da za ta riƙe kanta da shi na nafaka, ya fita tare da masu tafiya aikin hajji. Ai kuwa yana tafiya sai jarrabawa, 'yan fashi suka kama mahajjata, shi ma suka kama shi. To kaga a nan akwai ayyukan alheri da mutum da yawa yakan fara wannan alherin, yana farawa sai wani babban jarrabawa ya shigo cikin abun, abun kuma alheri ne. Don haka masu hikima suke cewa faɗuwa a tashin farko alamar nasara ne, ba hazima ba ne. Ka tashi da farko za ka yi wani abu sai ka samu failing, to wannan failing ɗin alaman wannan aikin akwai nasara a ciki, ka tashi ka daɗa yin ƙoƙari. Saboda jirgi Ba rana ɗaya ta tashi sama ba. Jirgi sai da aka yi gwaji ta faɗo, aka yi gwaji ta ɗan tafi kaɗan ta sauko, har ya kai ga an yi gwajin za ta iya yin tafiya na kilomita dubbai. Haka tsuntsu ya fara tashi yana faɗuwa, yana tashi yana faɗuwa, har idan ya tashi shi kenan. Kai ba ma tsuntsu ba, mutum lokacin da yaro yake dabo, wani irin ƙulu ne kansa bai yi ba. Ya tashi ya faɗi, kansa ya fashe, bakinsa ya fashe, har dai yana faɗuwa har kuma ya zo ya iya, ana masa dabo-dabo da ganga, muzuru, makaza, har kuma ya zo ya tsaya da kafansa yana yin tafiya da kyau. Saboda haka kowane nasara kafinsa da akwai wahala sosai. Faɗuwa a farkon tafiya ba yana nufin mutum ya gagara ko mutum ba zai iya ba ne. Faɗuwa yana nufin shi farkon mataki ne na nasara. Alfashlu huwa awwalu khutwatin lin najah. Faɗuwa farkon mataki ne na nasara. Don haka kar ka ji tsoro idan ka fita cikin wani babban al'amari sai kaga ka samu wani jarrabawa, to kar ka dawo daga baya. Kawai jarrabawan in ya faru, ka gane menene mistake ɗinka, menene kurakuranka, kawai sai ka dawo ka gyara wannan kurakuran, sai kuma ka daɗa azama ka kama hanya. To wannan bawan Allah da ya fita zuwa hajji, sai 'yan fashi suka kama mahajjata, a cikin mahajjatan haddashi. Ibn Sam'un ya ce da suka kama ni suka ƙwace komai nawa, fabaqitu uryanan, fawajadtu ma'a rajulin iba'a, faqultu lahu habli hadhihi al-iba'a asturu biha nafsi, faqala kuzha, faja'altu nisfaha ala wasati wa nisfaha ala katfi, wa kana maktubun alaiha ya rabbi sallim, ya rabbi sallim muballiga rahmatik ya arhamar rahimin. Ibn Sam'un ya ce da aka zo yan fashi suka kama ni, sai na zauna tsirara, har kaya na sai da suka cire suka bani tsirara. Sai na gamu da wani mutum, sai na tambaye shi, na ga yana tare da wata abaya, na ce da Allah ya bani wani mayafi, ya bani. Sai na raba mayafin gida biyu, ɗaya na ɗaura daga ciki na zuwa gwiwa na, ɗaya kuma na yafa shi a kafaɗa na. Sai na zamo wa kuntu iza galaba alayyar ju'u wajadtu qauman ya'kulun wa qabtu anzuru ilaihim fayadfa'una li kisratan fa aqtani'a fa aqna'u biha zalika al-yawm. Yace idan ina jin yunwa, in na ga mutane suna cin abinci, sai na je na tsaya, sai su ɗan yanko ɗan masa hakan nan ko ɗan loma ɗaya, sai su ce mun gashi, sai na ci, sai na haƙura a yinin wannan rana. Duk a halin tafiya aikin hajji ne yake cikin wannan jarrabawa. An kwashe kayansa, an kwashe guzurinsa, ƙarshe ma kyautan kaya aka bashi ya saka, bayi da abin da zai ci. In yana tafiya ne ya ga mutane suna cin abinci, sai ya zo ya tsaya, sai mutane su ɗan san masa, sai ya haƙura da abin da ya samu. Ya ce wa wasaltu ila makkata fagasaltu iba'ata wa ahramtu biha. Da na isa Makka sai na wanke wannan mayafin, na yi ihrami da shi, kamar yadda mai umara ko mai hajji yakan yi ihrami, ya yafa fari, ya ɗaura fari. To sai na yi na wanke wannan mayafin nawa, dama fari ne, sai na yi ihrami da shi. Wasa'altu ahada bani Shaiba an yudkilani albaita wa arraftuhu faqri fa adkalani ba'da khurujin nasi wa aqlaqa albaba. Yace sai na roki wani, da na isa Makka, sai na roki ɗaya daga cikin wani ƙabilan Banu Shaiba, na roƙe shi alfarman ya shigar da ni Ka'aba. Na masa bayanin halin da nake ciki da talaucin da nake fama da shi da kuma jarrabawan da na gamu da shi. Sai ya shigar da ni ciki, ya rufe mun ƙofa, ma'ana ya barna a cikin Ka'aba ni ɗaya na. Faƙultu, sai na ɗaga hannu na ce Allahumma bi ilmika ganiyun an ilami bi hali, Allahumma innaka bi ilmika ganiyun an ilami bi hali, Allahumma rzuqni ma'ishatan astagni biha an su'alin nas. Ya Allah, sanin halin da nake ciki ya wadatar ga barin sai na roƙe ka, kai ka fi kowa sanin halin da nake ciki.
Ya Allah, ka azurta ni da rayuwan da zan wadata da ita ga barin roƙon mutane. To wannan ma yana cikin addu'o'in da na gani a cikin littafin Zakha'ir, wanda idan mutum yana yin wannan addu'an bayan kowane sallah sau uku, to Allah zai wadatar da shi daga roƙon wani a duniyan nan. Wani addu'a? Allahumma innaka bi ilmika ghaniyun an ilami bi hali. Ya Allah, iliminka ya wadatu in sanar da kai da halin da nake ciki. Allahumma rzuqni ma'ishatan astagni biha an su'alin nas. Ya Allah, ka azurta ni da abin da zan riƙe rayuwa na da shi, wanda zan wadata ga barin tambayan mutane. In za ka yi shi sau uku bayan salloli na farilla guda biyar, to ba za ka roƙi wani ba, in dai abin da za ka rayu da shi ne, in dai kai mai kana'a ne. Ai idan muka lura, addu'an yana kama da addu'an ilahi juduka dallani ilaik. Wannan yana cikin addu'o'in da waliyai suke yi. Kuma wannan addu'an ismul a'zami ne, babban addu'a ne. Ana yin wannan addu'an bayan an karanta ya latifu kafa 1000. Sai ka roƙi Allah, Allahumma ya ilahi juduka dallani ilaik. Ya Allah, kyautanka shi ya nuna min alherinka. Wa ihsanuka qarrabani ilaik. Ya Allah, kyautatawanka shi ya kusanta ni gare ka. Iz ilmuka bi hali yugni an su'ali. Ya Allah, sanin halin da nake ciki ya wadatar ga barin in roƙe ka. Ya man laisa bi ga'ibin fa antazirahu. Ya Allah, baka ɓoye balle in jira ka. Wala na'imin fa unabbihahu. Ya Allah, baka bacci balle in tashe ka. Wala ajizin fa umhilahu. Ya Allah, kai ba gajiyayye ba ne balle in jira ka. Ya aliman bi jumlatin. Ya Allah, kai ne masanin komai. Wa ganiyan anit tafsil. Ka wadata sai na maka bayanin sharhin halin da nake ciki. Ya sami lil qali wal qili. Ya mai jin abin da ake cece kuce ake faɗa. Afdi ilaika hajati. Ina isar maka buƙata na, wa hajata kulli man ta'allaqa bi, da bukatan duk wanda nake tare da shi. Wa farrij anni hammad dunya wal akhirah. Ka yaye mun bakin cikin duniya da lahira, innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, kai mai iko ne akan komai da komai. Wannan addu'an wanda ya yi shi bayan ya karanta ya latifu kafa 1000, to lallai ismul a'zami ne mai babban falala da babban fa'ida wanda ake samun yaya damuwan duniya da lahira a cikinsa. Allahumma ya ilahi juduka dallani ilaik wa ihsanuka qarrabani ilaik, ashku ilayka ma la yakfa alaik wa as'aluka ma la ya'siru alaik, iz ilmuka bihali yughni an su'ali, ya man laysa bigaibin fa antazirahu, wala nasin fa uzakkirahu, wala na'imin fa unabbihahu, wala ajizin fa umhilahu, ya aliman bi jumlatin wa ganiyan an tafsili, wa ya sami'an lil qali wal qili, afdi ilayka hajati wa hajata kulli man ta'allaqa bi, wa farrij anni hamma ad-dunya wal akhirah, innaka ala kulli shay'in qadir. Bayan ya latifu, wanda bai riƙe ba sai ya je ya nemi karatun ya bibiya, in yayi kuma sai ya yi min addu'a ni ma. To wannan bawan Allah sai ya yi wannan addu'a: Allahumma innaka bi ilmika ganiyun an ilami bi hali, ilami bi hali, Allahumma arzuqni ma'ishatan astaghni biha an su'alin nas. Yana yin wannan addu'an kawai fa sami a qa'ilan yaqulu min wara'ihi, sai kawai ya ji wani hatifi yana magana a bayansa: Allahumma innahu ma yuhsinu an yad'uk, Allahumma arzuqhu 'aishan bila ma'isha. Wai, kaji wata babban addu'a. Sai ya ji wani hatifi yana murya, bai san daga ina ba ne. Hatifin yana cewa, ya Allah, bai iya addu'a ba, bai san yadda zai yi ya roƙe ka ba. Ya Allah, ka azurta shi sauƙin rayuwa ba tare da ya sha wahalar rayuwa ba. To Allah, ka azurta mu da wannan. Allah, ka azurta mu da sauƙin rayuwa ba tare da shan wahalar rayuwa ba. Allah, ka haɗa mu da samun alheri ba tare da zubar da gumi ba. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Yace faltafattu, ina ji kawai sai na waiga. Falam ara ahadan, banga kowa ba.
Faƙultu, he na ce a raina, hazal Khidir, wannan muryan ina ga Khidir ne ya yi min wannan addu'a, au ahadul mala'ikatil kiram, ko ɗaya daga cikin mala'iku. Kun san Khidir alaihi salam an ce yana raye. Khidir dai wanda kissansu yake tare da Annabi Musa a cikin Suratul Kahfi ne, wadda Allah Ubangiji ya ba mu labarin haɗuwansu da Annabi Musa da yadda abin ya kaya da haɗuwansu da rabuwansu duka gaba ɗaya. To an ce Khidir har yanzu yana raye, bai mutu ba, har yanzu yana raye. Malamai suka ce kuma ma'ul hayat ya sha ɗaya ne, haka al-Imamul Gazali ya kawo cikin Makamatul Ulama Bayna Yadayil Khulafa'i wal Umara, littafin san ya ce masana sun ce Khidir alaihi salam ya sha ma'ul hayat. Ma'ul hayat yana kan wani dutse ne a duniyan nan, wanda Allah ya azurta shi ya je zuwa ga wannan dutsen ya sha wannan ma'ul hayat ɗin. To ana wato shi bare ya mutu ba sai ranan da shi da kansa ya roƙi ya mutu. Ba zai mutu ba sai ranan da shi da kansa ya roƙi ya mutu. Har a cikin littafin ma na ga yana bayanin al-Iskandar, wanda wasu suka ce Iskandar ɗin shine Zulkarnain ko, wanda ya yi tafiya a mahudar rana zuwa mafaɗar rana hakan nan. Aka ce wannan yawon da ya yi tsakanin masharikal ardi wa maghariba haɗin ya tafi neman ma'ul hayat ne, wanda Allah ya ce inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Kun san a cikin wato a halittun Allah akwai boyayyen al'amura. A halittun Allah akwai boyayyen al'amura, akwai abin da mutane ba su sani ba. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Akwai abin da idan kun sani ma za ku yi tunanin yanzu dama haka al'amarin yake. Akwai waliyai da suna nan a doron duniyan nan, suna nan, suna nan, suna nan, shekarunsu ɗaruruwa, wasu ma shekarunsu dubbai ma, wallahi suna nan. Sai dai kuma wanda ya gajiyar da ikon Allah ne zai iya ce ƙarya ne, waye a nuna masa wannan waliyin. Ni dai ban ce maka ga wani ba, ban ce maka ga wani ba, amma dai masana sun ce akwai bayan Allah da sun fi shekara dubbai suna nan a duniyan nan, kuma mutane ne. Allah Ubangiji ya musu damana. Ilimin Allah kuma ya fi ƙarfin haka, ko lamarin Allah ya fi ƙarfin haka. To sai ya ce sai a raina na ce to ko Kidir ne alaihi salam. Kun san akwai addu'an da na taɓa ba wa mutane wanda aka ce addu'an Khidir ne. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib yana cikin ɗawafi, kawai sai ya ji wani yana addu'a, Allahumma ya man la yashghaluhu sam'un an sam'in wala tubliduhu kathratul masail wala yatabarramu bi ilhahi ibadihi almulhina alaihi azziqna barda rahmatika wa karama istijabatik. Sayyidina Ali na cikin ɗawafi sai ya ji wani na ta wannan addu'an ya riƙe Ka'aba. Sayyidina Ali sai ya waiwaya ya ce ya bawan Allah, dan Allah maimaita addu'an nan, don Allah maimaita. Sai ya sake maimaitawa, ya ce ashe ka ji addu'an? Ya ce na ji, don Allah ka maimaita. Sai ya maimaita, Allahumma ya man la yashghaluhu sam'un an sam'in wala tubliduhu kathratul masail wala yatabarramu bi ilhahi ibadihi almulihina alaihi azziqna barda rahmatika wa karama istijabatik. Sai ya ce wallazi nafsul khidri biyadihi ma da abi hadha du'a da'in illa ujiba da'watuhu. Yace na rantse da wanda ran Khidir yake hannunsa, ba wanda zai yi wannan addu'an sai an biya masa bukatansa. Sai dina Ali ya ce sai na ga ya bace bat, ya ce ashe Khidir ne alaihi salam. Ai akwai addu'o'in Sayyidina Khidir din wanda suke da yawa, wanda malamai aka samu daga gurarensu. Allah ya samu dace. Ya ce sai a raina na ce to wannan ko Khidir ne ko ɗaya cikin mala'iku ne ya mun wannan gatan? Ya ce sai na ƙara maimaita addu'an da na yi, sai ya sake maimaita mun addu'an da ya mun, Allahumma annahu ma yuhsinu an yad'uka, Allahumma arzuqhu aishan bila ma'isha. Ya ce sai na maimaita sau uku, shi ma ya maimaita wannan addu'an sau uku. Wa kana al-khalifatu qad harrama ala nafsihi jariyatan min jawarihi. Khalifa na wannan lokacin, in an ce khalifa shine kaman amirul mu'minin na wannan lokacin, ko kaman a ce shugaban ƙasa na wannan lokacin, shine ake nufi da khalifa.
Kamar in an ce Harunun Rashid khalifa, to ana nufin shugaban wannan lokacin. Ya ce to khalifan wannan lokacin akwai kuyangansa da ya haramta ta makansa, yana son ya fitar da ita daga gidan. Saboda mutum idan yana da kuyanga ya kusance ta, to ta zama ‘yancacciya. Wato idan ya kusance ta, wato kuma har ta aifa masa ɗa, idan mutum yana da kuyanga ya kusance ta ta aifa masa ɗa, to wannan aihuwan ana burin ya zamo shine ‘yancinta, ko ya ci gaba da riƙe ta a matsayin saɗakansa, ko kuma ya sarraha mata ta zama ‘yancacciya ɗiya. Ya ce to sarki yana da jariya da ya yi bakacan ya haramta ta makansa, yana son ya fitar da ita daga gidansa, sai ya gagara saboda yana tausaya mata. Sai ya ce a nemo masa wani mutum, mutumin kirki salihi, zai aurar masa da wannan jariya. Ya ce dama kuma na roƙi Allah ya bani mata. Kawai sai aka kawo masa Ibnu Sam'un ɗin nan, aka ce ai wannan mutumin kirki ne kuma zai iya aurenta. Shikenan mutane suka ce eh wallahi mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Sai aka kawo ta, aka kawo shaidu, aka aura masa ita, aka ɗauki wannan kuyangan aka bashi da dukiya tsununu mai tarin yawa. Shikenan sai ya zamanto abin da mahaifiyarsa ta gani a mafarki ya tabbata na cewa wannan hajjin da akwai alheri a ciki, alherin duniya da kuma alherin lahira. Da mu karanta na ƙarshe. Saura minti nawa? 3. Gafarallahu laka bi hadhihi alqasida. Taken wannan kissan kenan. Qala Sa'adul Asadi: ra'aytu an-nabiyya fil manami fa qala li: min ayyi an-nasi anta? Qultu: min al-arab. Qala: a'lamu. Famin ayyi al-arab? Qultu: min bani Asad. Qala: min Asad ibn Khuzaima? Qultu: na'am. Qala li: ahilaliyun anta? Qultu: na'am. Qala: ata'rifu al-Kumayt bin Zait? Ata'rifu al-Kumayt ibn Zait? Qultu: na'am ya Rasulullah, ammi wa min qabilati. Qala: atahfazu min shi'rihi shay'an? Qultu: na'am. Qala: anshidni. طربت وما شوقا إلى البيد أطرب. قال: فأنشدته حتى بلغت إلى قوله: فما لي إلا آل أحمد شيئة وما لي إلا مذهب الحق مذهب. قال لي: إذا أصبحت فاقرأ عليه السلام وقل له قد غفر الله لك بهذه القصيدة. Taken wannan kissan shine Allah ya gafarta maka albarkan wannan baitin da kai ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'adul Asdi ya ce na yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce min daga ina kake? Ya ce ya Rasulullahi, balarabe ne ni. Ya ce eh, na san kai balarabe ne, daga wata kabila? Ya ce ya Rasulullahi, daga Banu Asad ne. Sai ya ce Asad bunu Khuzaima? Ya ce na ce eh ya Rasulallah. Ya ce sai ce a hilaliyun anta, shin kai a bahilale ne? Ya ce na'am ya Rasulallah. Annabi sai ya ce ka san Kumait? Kumait ɗaya ne daga cikin Larabawa, daga cikin masu yabo ma Banu Hashim, masu yabo ma Ahlul Baiti. Ya ce na san shi, Kumaitu bunu Zaid, ai baffana ne ya Rasulallah, kabilan mu ɗaya. Annabi sai ce da Allah ko ka haddace wasu cikin baitocinsa? Sai ya ce na haddace ya Rasulallah. Sai Annabi ya ce rera mun naji. Sai ya karanta masa ɗarabtu wa ma shauƙan ilal bidi atrabu, na yi shauƙi amma ba ina shauƙin mataye ba ne. Ya ci gaba da karanta baitin har sai da ya zo kan wannan baitin, famaliya illa ala Ahmad shi'atun, ba ni da wani abun riƙewa sai iyalan Annabi, su ne jama'a na. Wa maliya illa mazhabul haqqi mazhabu, ba ni da wani tafarki sai tafarkin gaskiya, shine tafarki na. Ya ce ina zuwa nan sai manzon Allah ya ce to lallai gobe idan ka tashi daga wannan baccin ka je gurin Kumait ka ce Allah ya gafarta masa zunubansa saboda wannan kasidan da ya yi min ɗin. Saboda haka shi kasidan duk wanda kaga yana yaban manzan Allah babban mutum ne, babban al'amari ne yaban manzan Allah. Masu yaban manzan Allah 'yan gata ne, Allah yana musu kyauta ba da mudu ba, kyautan da ya fi ƙarfin hankali.
Duk sahabban annabi babu wanda ya samu alfarman da annabi ya cire mayafin da yake kafaɗan sai bayar, sai wanda ya yi ma manzon Allah baitoci. Mayafi ya bayar take, kuma bai taɓa sallah ba lokacin da aka bashi mayafin, bai taɓa kuma ba, baiti kawai yayi a lokacin, kuma ya tuba daga aikin da ya aikata. Annabi ya ɗauki mayafin da yake kafaɗansa, wanda wallahi wannan mayafin ya fi duniya da abin da yake cikinta. Mayafin manzan Allah annabi ya bashi. Mai kasidan Banat Su'adu, Ka'abu, wannan mayafin ma bayan ya yi wa fati, jikokinsa suka zo suka ga wannan mayafin da a mayar da shi gidan tarihi, sai da aka sayar da wannan mayafin sama da dinare 20,000, wanda a yanzu ana maganan biliyoyin kuɗi ne. Saboda haka masu yaban manzan Allah 'yan gata ne. A ra'isu hadaratil muhammadiyya kenan, angwayen fadan manzan Allah, wanda annabi zai sauka daga mimbari ya ce wanda zai yi masa baiti ya hau mimbarin, hau ka rera baiti, hau ka yi yabona, hau ka yi musu hija'i, ka zambace su kamar yadda suka zambace ni, ka je Allah zai karfafe ka da mala'ika Jibrilu. Don haka masu yaban manzan Allah manyan mutane ne, amma wanda suke yabo na ilimi, wanda suke yabo na ilimi da hikima, ba waɗanda suke yin yabo ba tare da ilimi ba. Amma ko da ma mutum ba yi da ilimin yayi, Allah zai hukunta shi da niyyansa ne. Amma dai masu yaban annabi muna kiransu su je su yi karatu, saboda abin nasu ya zamanto ya tafi yanda ya kamata, kar ya zamanto suna yaban kuma yaban bai dace da janabin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana san annabi. To da mu tsaya a nan insha Allahu. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya ƙara mana kusanci da soyayyan annabi Muhammad. Ko kusan ma a cikin karatu mun ba da addu'a, ba sai an bayar ba yanzu ko? Eh, tunda mun bayar. Ba ai ba ku riƙe wanda aka bayar ba ma balle a ƙara. Wanda na bayar wancan satin ma an riƙe, ba a riƙe ba. To ai laifinku ne, ni dan rubuta muku na baku. Ina littafinku da bironku, ina not ɗinku? Wannan ustas ɗin da akwai magana a bakinsa fa. Yanzu in an bashi sai ya kai minti 10 yana magana. To dai da a bayar insha Allah, wanda ya samu dama ya ɗauka shi kenan. Wannan babban addu'a ne mai tarin alkhairi. Ana ce masa du'a'un nasri. Babban addu'a ne wanda Allah ya bashi wannan addu'a, hakika Allah ya bashi taskan duniya da lahira. Sunansa du'a'un nasri. Iza ja'a nasrullahi, da ita ake yin addu'a. Na farko, ka tashi cikin tsakiyan dare, cikin tsakiyan dare, ka yi alola, ka yi sallah nafila raka'a biyu, sai ka karanta iza ja'a nasrullahi a raka'an farko bayan Fatiha, sai ka karanta iza ja'a nasrullahi sau bakwai tare da bismillah. Raka'a na biyu ma haka, ka karanta Fatiha, ka karanta iza ja'a nasrullahi sau bakwai tare da bismillah, sai ka ɗaga hannunka: Allahumma ansurni ala man adani, wakfini sharra man azani, wa arini fi a'da'i ajaiba qudratik, fa innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Sai kai wannan addu'an shi ma so bakwai, sai ka shafa. In ka ga dama ka koma ka kwanta. Ka yi wannan yau, gobe ka yi, jibi ka yi, gata ka yi, sai ka yi kwana 7 kana yin wannan tsayuwan. Da yardan Allah, duk wani abin da kake nema a gurin Allah an shige gurin. In dai na alherin duniya da lahira, na buƙata ko na damuwa ko na bashi ko na neman aiki ko na neman karbuwa ko na cin jarabawa ko ma na meye, ka tashi cikin tsakiyan dare ka karanta iza ja'a nasrullahi, ka yi alola, ka kabbara sallah, ka karanta Fatiha, raka'an farko iza ja'a nasrullahi kafa bakwai tare da bismillah a kowace sura. Raka'a na biyu ma iza ja'a nasrullahi kafa bakwai bayan Fatiha tare da bismillah. Sai ka karanta wannan addu'an da kuka ji na karanta: Allahumma Allahumma ansurni ala man adani, wakfini sharra man azani, wa arini fi a'da'i ajaiba qudratik, Fa innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammad. Lallai zaka ga abun mamaki. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana so da ƙauna cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدر. Na a maimaita me? Me da a maimaita? Gashi na maimaita? Na'am? A'a, na yau na maimaita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.